Assalamu alaikum ‘yan uwa, ga muhimmiyar sanarwa masu bibiyar wannan channel mai albarka. Ga albishir, ko in ce sanarwa ko in ce albishir, duka zai ɗauka. Albishirinku. Da farko dai yanzu mun samu malama gogaggiya mai ƙwarewa za ta ringa koya muku wato gyaran jiki da zamantakewa. Ina mata? Bawan Allah, matarka tana da babbar waya kawai tana ƙara data, ga inda za ta ƙaru kai ma ka amfana. Kai ma ɗin duk ku shigo, mata manya da yara, ku shigo wannan channel ku yi subscribing. Mun samu gogaggiyar malama da za ta ringa koyawa mata gyaran jiki da kuma zamantakewa, yadda za ta zauna da mijinta da dangin mijinta da 'yan uwa da maƙota lafiya, ka ji daɗin zama, ta zama mace ta gari. Wannan na farko kenan. Sannan za ta ringa koyar da Larabci. Akwai yiwuwar wata za ta ɗauki wannan subject ɗin ko wani zai ɗauki, akwai wani ɗan uwa da zai ɗauki subject na koyar da Larabci ya yi magana, amma dai ko shi ko ita za a ga ɗaya daga cikinsu iya Larabci, amma zamantakewa da gyaran jiki wannan shi nake muku albishir, ga malama an samu. Sannan na biyu, ga wani albishir ɗin muhimmi. Akan wannan channel ɗin muna nan a cikin satin nan in Allah ya yarda muna binciko ƙwararru gogaggu wanda za su zo su koya wa mata girki na da da na yanzu na zamani. Cikin sauƙi za ki koyi girki irin wanda ma baki iya shi ba a da, ko wanda kika iya a ƙara miki wani training da zai daɗi, ki burge mijinki, ki zauna da 'yan uwa da kowa lafiya, shi ma a sanadiyyar girki. Za mu samo ƙwararriya, ƙwararre don koyar da girki ɗin nan in Allah ya yarda 'yan uwa za su ƙaru su fa'idantu da girki yadda ya kamata. Saboda haka a taƙaice wannan albishir ne na musamman 'yan uwa masu mata da maza, nan ma sai fa ku shigo. Ga albishir ya samu. Sannan ga wani albishir ɗin da ya bai ƙare ba. Muna nan muna neman ƙarin malamai yanzu wanda za su ringa yin bidiyo suna turowa don koyar da Turanci da kuma wato wasu abubuwa da suka shafi irin wannan abin da za shi sa fa muka saba channel ɗin nan suna Addini da Rayuwa Kano TV. Saboda wallahi wannan channel ɗin in Allah ya yarda za ka yi mamaki nan gaba kaɗan. Duk irin fannin da ka sani za mu samu ƙwararre wanda zai iya koyar da wannan fannin. Hadisi, fiƙihu, tajawidi, sira, Larabci, mustalahul hadis, usulul fiqh, koyan haɗa baƙi, karanta Alƙur'ani, Turanci, hammas, duka za mu duk kai ma da kake jin wannan bayanin ko ke in kina da wani ilimi da kike da shi ko wata baiwa da Allah ya miki da za ki iya ba da wani ilimi wanda baki samu hanyar da za ki bai mutane wannan ilimin ba, ko kina da wannan hanyar amma kina so ta ƙara faɗi, to ka yi mana magana a comment section, ka ajiye lamba, zan ma magana a WhatsApp, ka gaya min wace fa'ida kake so ka fa'idantar da al'umma. Kai ma za ka iya zama ɗaya daga cikin wanda suke bidiyo ake ɗorawa a wannan channel mai albarka, duniya ta amfana da iliminka a ƙaru. Don haka in Allah ya yarda ‘yan uwa muna fatan ga taimako da muke nema kuma da Allah a ƙarshe taimakon da muke nema shine da yawa mutane suna son irin wayannan abubuwan da za a yi a channel ɗin nan amma ba su samu labari ba ne ba. Tunda duk inda za mu tura mu yi forwarding mu yi posting, dole akwai group group ɗin da ba ma ciki, wasu mutanen ba mu san su ba tunda mu ba rediyo ba ne ba. To kai da ka zo ka saurari wannan bayanin, iya daga cikin gudunmawar da za ka ba mu, kuma za ka bi addini ma wannan gudunmawar da duk wanda ya zo guri ya ƙaru a sanadiyyar ka Allah zai baka lada. Don Allah muna roƙonka ka duba a ƙasan wannan bidiyon za ga inda ake yin sharing, in ma baka iya ba kai sharing zuwa WhatsApp group group da kake so a WhatsApp, duk kai mana sharing da mutanenka ta contact ka bi su ta private ka yi musu sharing, ka tuttura musu, ka tuttura yan uwa da abokan arziki, wasu ma ka ba su labari a fili ido da ido, Addini da Rayuwa Kano TV, dan a zo a ƙaru da ilimin muka irin waɗannan da yawa. To kaga muna buƙatar wannan, duk wanda ya shigo sai yi subscribing idan na alamar ƙararrawa, zai ringa samun abubuwan da za mu ringa kawowa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yan uwa masu albarka, da Allah kar a manta da yi mana subscribing da kuma taya mu tallata channel ɗin nan zuwa ko ina. Muna son al'umma hankalin su ya kawo su samu labarin, su san abin da ake ba sai an musu nisa ba. Tunda kuna kallo yanzu ma an fara karatun nahau, an fara karatun mustalahul hadis, kuma gashi an samu malama za ta ringa karantar da zamantakewa da gyaran jiki, kuma a satin nan za ku ƙara waɗansu abubuwan in Allah da za ku ji albihir ya zo sabo. Da haka da Allah ba mu da hanyoyin da saƙon zai je ko ina, ku taimaka mana wajen tura wannan, ku yi sharing zuwa kowane group da kuke da shi, ta Facebook, ta WhatsApp, ta contact private, musamman mata akwai buƙata a shigo. Dama da yawa ba mu da lokacin zuwa islamiyya mu shiga aji, kuma gashi wajibi ne akan mu, Allah zai tambaye mu. In ka shigo irin waɗannan guraren da za a karantar da kai.
Islamiyya ka shigo. Da wannan kaɗai za ka kare kanka a gaban Allah, in dai dan Allah ka shigo dan ka sami ilimi. Islamiyya ka shigo. In baka zuwa kowace islamiyya, ka shigo wannan channel ɗin dan ka ji abubuwan da za a dinga koya ma a islamiyya, gasa za ka kalla a gida. Shikenan ka sa islamiyya, ka shiga islamiyya. Ke ma ko kai ma da kake ganin Allah zai tambaye ka, iyalinka da ƙannanka da ƴan uwanka baka sa su a islamiyya ba. In kai sanadiyyar ba su labarin wannan gurin suka shigo, wataƙila ma kai kake sa musu data suka shigo, ka sa su a islamiyya, a gaban Allah ka fita. Da haka hanyoyi ne masu sauƙi yanzu a zamani Allah ya kawo mu. Sai dai in mutum ya gidadantar da kansa kuma, sai ka ga duk da sauƙin ya bi ka har kan gado, sai ka ga kuma an baka a baya, baka shigo ba, ka fi zuwa gurin da ake shirme da abubuwa. Ka zo ka ɗan ringa ba da minti 10 ka 20 kafin ka tafi gurin shirman, sai ya zama kana da wani abu da za ka kafa hujja a gaban Allah. To ƴan uwa, wannan dai a taƙaice ne sanarwar da muke muku. Da Allah muna fatan za a yi mana wannan taimakon. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.